Wannan masifa ta shigo mana ba ƙarama ba ce. Duk wani mai hankali zai ga cewa wannan ta wuce ƙarfin gwamnati. So in muka tsaya muna tunanin cewa wannan ke da laifi, wannan ke laifi, ba mu samu maganinta ba. Najeriya nan dai, kana musulmi, kana kirista, siyasa hake takama, ko APC ko PDP, dan Najeriya hake. Duk abin da muke nema yau shine zaman lafiya. Mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama ɗaya, mun samu zaman lafiya. Idan babu Najeriyar, ba maganar zama lafiya. Addinin ma, ko kana kirista ko kana musulmi, yin shi ma zai zama ya gare ka. In ma dan siyasa kana son ka zama gwamna ko shugaban kasa, in babu zaman lafiyar, ina ƙasar, me buƙatar ka? Saboda haka duk wani wanda adda hannu, duk dai wanda ke faɗa a jiya ko a shiya ce, shi hito hili mu zama uwa ɗaya uba ɗaya a matsayin mu na 'yan Najeriya. Ba kamar magana yaya za mu yi mu ga cewa an samu zama lafiya.
A matsayinka na wanda yake ɓangaren hamayya, wasu za su yi mamaki yadda ka fito kana irin wannan magana a daidai lokacin da jam'iyyar kama wasu daga ciki na ganin cewar kamata ya yi a bar wannan gwamnatin ta san yadda za ta yi.
Wanda ma ke tunanin cewa a bar gwamnati ko a bar jam'iyya a bar mata matsala, to bai da hankali. In bala'i ya taso, ba ruwan shi da kana dan PDP ko kana dan APC, canye kaza shi. Saboda haka ba ina magana ba a matsayin wai ko dan PDP ko dan hamayya, ni na matsayin na dan Najeriya. Saboda haka idan na yi shiru na ƙyale ina magana wani siyasa, ban wa kai na adalci ba, ban wa jama'a ta adalci ba. Hakki ne wanda Allah ya aza mini in gwada ma jama'a cewa wannan nauyi ne yau ga kowa yake, ko kana APC ko kana PDP, dan Najeriya hake. Saboda haka mutum ya zo ya ce wai hamayya ko ya ga laifin wani, an wuce wannan.
Me ka hango ne tattare da wannan matsala kake ganin ta wuce batun siyasa?
Ka ga na ɗaya yanzu misali abin da ke aukuwa Lagos. Lagos ita ce kasuwar Najeriya. Tsayawar Lagos za ka tsaya gani kwana uku huɗu za ka komai ya zama cirin cis, sai ya shafi Najeriya gaba ɗaya. Abin bakin ciki yanzu abin da nake gani a Port Harcourt, ina ganin ana attacking ɗin mutanen Hausawa a Port Harcourt. Yanzu mu kuma hauka ɗauke mu muka attacking ɗin mutanen su a nan arewa, kaga buƙatar su ta biya, masu saya mu ce mana ƙasa. Saboda haka ba za mu zauna ba kawai muna kallo ba za iya shigo kuma zo mu shiru don buƙatar kanmu da mu muke so mu ji daɗi, jama'a su wahala. Abin da ya kamata mu ɗauka cewa wannan bala'i ya shahe mu dumu duka. Malamai ne na addinin musulunci, na kirishiyanti, masu arziki ne, masu mulki ne, 'yan siyasa ne, mu ɗauka ɗaya mu ci 'yan Najeriya muke. Mu tabbatar da cewa duk abin da zai wuce zaman lafiya a ƙasarmu ba namu ba ne. Mun ga abin da auku a sai wurare da dama lokacin ana irin gima Libya da sauransu, talaka na murna, ana kuwa, ana a kori wannan, a kori wannan, amma ƙarshen ta bayan an kori Gaddafi mai gani masifa. Najeriya Allah ya sauwaka, idan wani ba da iya shigo ta, duk Afirka za ta shahita. Dan Najeriya an ta wace, Nijar ba ta yi mana, Mali ba ta yi mana, duk wani ƙasashen da ke makwabtaka da ba su yi mana. Saboda haka abin hanga shine cewa bala'i ne zo, mu tsaya gaba ɗaya mu yaƙe shi.